Farashin man fetur na dab da kaiwa 1,000 a Najeriya. Saboda tsadar ɗanyen mai da kuma kuɗin shigowa da mai daga waje. Al'amura sun ɗauki sabon salo a kasuwar mai, inda ake hasashen farashin man fetur zai iya zarce 1,000 a kowace lita, bayan da farashin landing cost ya ƙara hawa da kuma sabbin farashi daga Dangote Refinery ta ayyana. Rahoton da Pascal Oparada na Legit.ng ya wallafa ya bayyana cewa farashin man fetur ya hau daga 848.18 kowace lita a ranar 22 ga watan Yulin 2025 zuwa 890.98 kowace lita a ranar 30 ga watan Yuli, kuma akwai yiwuwar ya kai tsakanin 920 zuwa 960 kowace lita nan ba da jimawa ba. A halin yanzu, NNPCL ta riga ta ƙara farashin a wasu wurare har zuwa 955 kowace lita, yayin da 'yan kasuwar mai masu zaman kansu ma suka bi sahu. Manyan dalilan hawan farashin: Tsadar ɗanyen mai a duniya. Farashin ɗanyen mai ya kai kusan dala 979.75 kowace metric ton, lamarin da ya ƙara nauyin shigo da mai. Farashin sabon Dangote Refinery. A watan Yuli, Dangote Refinery ta ɗaga farashin ex-depot daga 820 zuwa 858 kowace lita, wanda ya zama sabon mizani ga sauran 'yan kasuwa. Ƙarancin dala da sauyin farashin musaya. Raguwar darajar Naira a kan dala ta ƙara tsada wajen shigo da man da aka tace, lamarin da ya ƙara nauyin farashin ƙarshe a kan mabuƙata. Tasiri ga 'yan ƙasa. Masana sun gargaɗi cewa idan wannan hali ya ci gaba, akwai yiwuwar man fetur ya kai 1,000 kowace lita a wasu yankuna cikin 'yan makonni masu zuwa. Wannan kuma na iya ƙara tsananta tsadar rayuwa, musamman ga talakawa da ake fama da hauhawar farashin kaya da tsadar sufuri. Rahoton Hukumar Najeriya Midstream and Downstream Petroleum Regulatory Authority (NMDPRA) ya nuna cewa kashi 71.38 na man da aka sha a watan Mayu da watan Yunin 2025 an shigo da shi ne daga waje, wato lita biliyan 2.32 cikin lita biliyan 3.25 gabaɗaya. Duk da kasancewa Dangote Refinery tana tacewa a gida, kasuwanni na ci gaba da fifita mai daga waje saboda farashin shigo da shi ya fi sauƙi. Masana sun yi ƙarin bayani. A cewar Adeola Yusuf, mai nazari kan manufofin makamashi, farashin ɗanyen mai na da matuƙar tasiri daga siyasar ƙasa da ƙasa, musamman rikice-rikicen siyasa a Gabas ta Tsakiya da yaƙe-yaƙen kasuwanci. Ba a sa ran farashin mai zai tsaya dindindin yanzu domin Najeriya tana aiki da tsarin deregulation wanda ke sa ran farashi ya dinga canzawa bisa yanayin kasuwa. Sunana Umar Ishaq Umar Sharaɗa nake cewa bisalam.